Wala ne?
ولا الاتصال.
Wala littisali, ko kuma a ce abin ya ɗore yana yi akai akai ba.
بل على سبيل الندور.
Amma dai akan sabilin fito zai zama yana ɗan faruwa ba akai akai ba.
نعم، كما قال صلى الله عليه وسلم: إنه ليغان على قلبي فأستغفر الله.
Yadda manzo Allah ya ce zuciya na takan rufe, ana tsa'a kan zo zuciya na wani lokaci sai in yi istighfari. Ai ba ya ce maka ala sabili takrari ba ne ko muwasalati, a yakan zo ba wai kuma da yawa ko akai akai yake faruwa ba.
نعم، وليس في هذا شيء يحط من رتبته.
Wannan ba abin da zai tafi darajarsa na annabta ba ne.
نعم، ويناقض معجزته.
Kuma ba abin da zai tauye masa mu'jiza ba ne.
وذهب الطائفة إلى منع السهو والنسيان والغفلات والفترة في حقه صلى الله عليه وسلم جملة.
Kai wasu mutane za ka fi wasu mutane kullum muka samu dama za mu yi aka ce mai magana a cikin mutane in mun tuna mana faɗan wannan. Ka ga masoyin manzon Allah hakikatan, wallahi sai yana da alaƙa da sufaye. Wallahi tallahi sai yana da alaƙa da sufaye. Duk wanda bai da alaƙa da sufaye ba ko da abu ne sufanta ƴan uwa yadda ake ci surutu. Abu ne wanda yake da menene fiƙi da manzo Allah ya zo mana da Qur'ani, ya zo mana da hadisi, akwai wani maganar fiƙi a ciki? Shi hadisin da ake magana akwai wani ilmin masalan da hadisi a ciki? Fiƙihun da ake magana akwai wani usulul fiqi, fiqihun da ba usulul fiqi ba, akwai wani usulul fiqi a ciki, akwai wani fiqih kai ba ma su ba nahawu wanda yake duk abin da za ka yi a duniya ko da ilimin menene za ka tuna ko menene shi, in dai za ka haɗa jumla ta fita, in dai jumla zai fita. Misali abin da ake ce wa jumla a larabci sai ka ce Zaidu ya tashi, Zaidu ya tashi. Bari mu ɗauko mafi ƙanƙantar jumla a cikin Alƙur'ani, mudhammatan. Jumla ne duk ƙur'ani ba jumla ƙanƙani kamar wannan. Kalma biyu ne, mudhammatan kalma ne ka ga su duka duka harafin mud gashi biyu, ha akwai alif a nan, ma akwai ha ma akwai gada ma za ka tafkiki shi akwai biyu, ta haka shi ma za ka tafkiki akwai biyu, alif da wannan. Iyakarsa jumla ne amma iyakarsa kalma guda biyu. Shi yasa mai kaɗan yake cewa an ɗauki tilafihi bi misla bi kalmatai ka ɗauko in dai abin da zai ba da jumla ne a hada da jumla ba na jumla ka faɗi maganar da zai ba da fa'ida shi ne mafi ƙanƙanta ka ce ai zai ya tashi. Malam ya fito, misali malam ya fito ba kalma biyu ba ne amma ya ba da ma'ana. To a larabci ba ka isa kai wannan ba sai kana neman nahu. To hatta na hawan nan manzo Allah bai koya masa abin shi ba, bai kuma ya tafi ya bar shi ba. Sai da Abubakar bai yi shi ba, sai da Umar bai yi shi ba, sai da Usman bai yi shi ba, sai zamanin sai da Ali. To saboda haka ba wani abu ne wani tasawuf da mutane ba sai wai ba Allah bai tasawuf. In ba Allah bai tasawuf ba ba ya addini ba. In manzon Allah bai tasawuf ba ba ya addini ba. In ka fahimci ne ake nufi ka fahimta me yasa aka ce haka, ba wani abu ne ta yana cewa kulli da ba umirtu ala abdullah mukhlisan lahu dini fa abudu ma shi'tum min duni, ko ba kai ka bara Qur'ani ba. To kulli da ma umirtu ala abdullah mukhlisan lahu dini tasawuf ke shi kenan ba wani abu ba ne, shine tasawuf. An gane ko? Wa ma tasha'una illa an sha Allah. An gane ko? To misali duk abin da yake in ka ɗauke shi zai sada ka da Allah ba ya komin ƙanƙanta a cikinsa shine tasawuf. Yadda ka san fiqhu akwai shi, akwai alwala yana da mushkilar shi, taimama yana da mushkilar shi, tsarki yana da mushkilar shi, wankan janaba yana da mushkilar shi, sallah na da mushkilar shi, zakka na da mushkilar shi. Ya san sai ka zuba kurar ya cika da zuba. Don kai irin abin tunanin shi bai taɓa zuwa maka ba, kuma ga shi ya faru. To inda ba a zauna an yi an warware wannan malamai sun tsaya domin Allah sun yi ijtihadi ba, ya za ka yi su? To haka tasawuf, suna a ce tasawuf ne kawai ya zama ya zo ba ko an fito da abin ga yake ga yadda yake ga yadda yake.
Amma duk wanda ba zai bautar Allah.